Kamata a komo bisanta, a yi bincike, a fahimci ƙaƙa an kai, ba dan komi ba, dan a san me ake yi, wa ya yi da wa da wa an kai, saboda dan gobe kan mutane yanzu ana zaune tare sun yi camouflé da mutane macuta da mayaudara, azzalumai, munafikai suna nan sun cuɗa cikin juna, an kasa sanin wa awwa. To in an kai irin wannan enquête ana gane wa awwa da hannun wa da bakin wa da wa aka yi. Ba dan komi ba, saboda a ɗauki matakan gobe. Tunda a yau ɗin nan muna cikin hali wanda yake sa dole mu yi taka tsantsan, mu san matakan da za mu ɗauka saboda kar kuma a yi mana irin wannan.
A san wane ne awwa wa awwa.
Eh, a san wa awwa, a san wanda za a gano mutane kuma wanda za a hango su, wanda za a iya ɗauki matakai na rigakafi. Tunda kamar da me aka ce mishi, Ibrahim Traoré na Burkina ya ce, Sankara, Thomas Sankara, irin wautar da ya yi, shi ba zai yi irin ta ba. Ka san mutum yana da niyyar shi ɓata maka harka, yana da niyyar ma shi kashe ka, sai ka ce kai ka ƙyale shi, sai in shi zai laihi shi laihi. Amma kai ba za ka komi ba, za ka ɗauka wani mataki har mutumin ne ya samu dama ya zo ya aiwatar da mugun abun da ya yi, ta'adin da ya yi.
Sannan a koma ana kame
Yana da baya kuma shikenan a sa mutane cikin rudani a faɗi cikin taya. To don ya ce shi ba zai yi haka nan ba, shi Ibrahim Traoré. Dan shi ka gani yanzu ma nan da ake mutane neman suka ya za su yi su kare da shi, tentative sun kai 11 ana nema a kashe shi. Suna neman su kashe shi. Nan kuma ma mutane mu nan ga babu abin da ba su, suna shiga ruwa, suna shiga iska. Suna zuwa suna kan sunayen mutane a kai wajen wanga boka, wanga malami, gobe da nisa, taka tsantsan, yanzu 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 gashi nan haka suke. Duk ta yana suke da duk wanda ya ga damuwarsu haka suke, suna neman yadda za su yi su kai gare shi.
Duk sun ruɗe.
Duk haka suke. Suna neman ya za su yi su kai. Kamar yanzu irin wanga mu da muke maganganun ga daga damuwarsu. Babu irin dubarun da ba su yi na neman su kai gare mu. Amma Allah ya hana. Can mun yi imani da ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai sai Allah, kuma mun yi imani da Allah da muke abin da muke ba mu yin shi dan zaluncin wani. Ba mu yin shi dan cutar wani. Ba mu yin shi dan cutar ƙasa, muna yin shi dan kishin ƙasa, dan son ƙasa, dan tausaya mutane, dan tausaya ma bayin Allah da Allah ya halitta, kuma suna da hakkin su samu halin su a kyautata musu rayuwa, kuma ita ce muke wannan kokowa kyautata rayuwa. Don kenan a yau ɗin nan ba mu iya cewa za mu iya yarda muna gani ga hanya ta gari, gashi Allah ya ba mu déjà kwanaki lokacin da mun kai zamanin Tandja. Allah ya ba mu mun kama hanya, mutane sun kai mu na mun ka ƙyale abin ya wace. Yanzu kuma Allah da ikon shi ya taɓo ƙasar mu, ya ba mu ma'aikanta da kishi, da niyya, da kuzari, da guri, da hange, da cinkaye, da sai da rai, da komi. A ce kuma yanzu sai mu bari waɗansu mutane dan wani irin ɗan ƙanƙanan maganganu na shirme na sakarci zai ce za su zo su ɓata mutane, su ce su suna son su gama mutane. Nan Niger ina ne ƙabilanci yake? Ina ne adda ƙabilanci? Nan Niger wane ne yake adda ƙabilanci? Ka tai cikin kasuwan nan kawai ka gani. Ina ne ka gani shi? Kaga inda suke ƙauyanci. In ka zo sai da kayanka ba ko ga kana saye ko da kowane yare ka zo, in ka zo ka yi ciniki, in kana son a gane ka, ka zo da abin ka na sai da ba sai ka haɗi ka yi ba da za a yi a gane ka ba, a san abin da kake so.
Ka gane ma
In ba a san abin da kake so ba ya kace ai kai ne ga buƙata a gane ka, a san abin da kake so. Kenan kai ne dole ka koyi yaren daga sa a gane ka. Ya a magana kai unhwani da magana daga sa a gane ka, in ka hodi a gane ka, in ka hodi a ji ka, in ka hodi a san abin da kake hodi. Kenan wannan kai gare ka ma ta kare. Kenan yau zancen cewa mutane dan an zo an yi wannan, an yi kuduri, shi sun ce su adda haki ba wani ba. Kuma haki su c'est légitime. Su sun kai kokowa su le 26. Su ne suka kai kokowa, su suka sai da ransu le 26. Kamin kowa ya zo ya kama, su ne suka fara dama. Kuma wannan fara da suka yi shi ya ba su dama, shi a muharin l'ordonnance du 20 juillet ta ba da 'yancin cewa an kafa majalisar ceton ƙasa, ga ta, ga ta, ga mutanen da ke cikinta, kuma ga aikinta, ga matsayinta, ga gurinta, ga ƙarhinta. Kuma ga shugabanta, shugaban majalisar ceton ƙasa, ga shi kuma an yi mashi matsayi na shugaban ƙasa. Wanda bai yarda ba, haya, muna jiran shi.
Ya san hanya.
Tunda su ainihin su da ba su yarda da tahiyar da aka yi ba, sun yi abin da sun kai. Yanzu wanda yake tsammanin bai yarda ba, ga hili, ga hili, ga mai doki. Kuma ya haɗa musu. Shi ba aljani guda suka mara ba, aljanu 1000 suka mara. Wanda ya san yana iya mara aljanu 1000 irin wanda suka yi ga wurin nan. Amma ba ku zuwa ku cika muna ruɗu da cikin wani réseaux sociaux wanda wani abin nan kuma ana ganin ku, an san ku da ana ƙyale ku.
Da ana ƙyale ku, ku zo ku ganin ya cancanta ku zo kuna ma mutane maganganun banza. To nan da gaba, in Allah ya so ya yarda, matakai za su hitowa wanda za su ba da dama duk wanda yake da wani mugunyar tabi'a, da wata mugunyar sana'a, da wani mugun hali da mugun halaye wanda suke son su hana ma ruwa gudu, masu kawo tarnaki, masu kawo fitina tsakanin al'umma, cikin al'umma, cikin ƙasa, tsakanin ƙasa da al'umma da gwamnati da wane ne. To insha Allah ta'ala za a kai shi inda zai ba da bayani.
A tsaida mai ruwan miya.
Dole, tunda ba za a bari ba banza a ce kare shi kashe ragon layya. Ba yiwa, ba za ta yiwa mu yana shi muna ganin mu bari kare shi kashe ragon layya. Tunda kowa ya shaida ya gani yau, ai shi da kanshi ba ya faɗi shi, ya ce ai karnansu ‘yan kuikuyu ne, amma kuikuyun nan nasu suna da hanyar, suna da ƙarfi, suna da kuzari, suna da niyya, suna da hanzari na kai hari ga zakoki, amma ba za su iya cimma galba ba sai in mu da muke kama musu baya, in mu hana kanmu zama kuraye, mu mai da kanmu mu ma zakoki, mu yi halin zaki, mu yi halayen zakoki, ba halayen kuraye ba, halayen macuta, halayen mayaudara, halayen azzalumai, halayen duk abin da bai da kyau a ce irin shi na mutane suke. To wannan insha Allah ta'ala babu zancen wata wata ko wasa a kan shi. Lokaci na zuwan da babu shakka matakai za su ɗauka, za a ɗauka su domin a mai da mutane bisa hanya. Refondation muke, mun shiga cikin wannan mode refondation. Déjà shekaran jiya on a mis en place le premier gouvernement de la refondation. C'est shi da an kasa shekaran jiya. Ba wani zancen Ba wani zancen wani réaménagement wani wane ne ba.
Garan bawul da aka shekaran
C'est le premier gouvernement de la refondation. Sous l'empire de la refondation shine aka sa. Kuma na san cewa ce premier gouvernement de la refondation zai yin aikin da zai tahiya bisa ka'idodin da aka nuna na menene mahimmancin tahiya ta refondation. Me ake son a cimma? Wane guri ne ake son a cimma? Da muke cewa za mu kokowa cin gashin kanmu, affirmer notre souveraineté et notre indépendance. Kenan ba tahiya bace ta wasa, ba tahiya bace ta son rai, ba tahiya ce ta wa kai. Duk wani wanda yake da rudani, ko ina yake, kowa yake, in Allah ya so ya yarda, in yayi an ka gano shi da rudanin shi da lalata shi, tunda mun nuna aƙida gata, abin da ya kamata a yi ƙasa, a sa ƙasa gaba, le Niger d'abord. Ko mi ake yi kishin ƙasa, ko mi ake yi dan ƙasa, ko mi ake yi dan unhwanin al'umma ƙasa, ba dan unhwanin mutane ƴan guguriyan mutane ba su kai ba su kawo ba, a ce su ne su suke shi dan shi. Mutane masu wannan wautar cewa a ai har yanzu ba ai kaza ba. To tsari ne akai an ka yi recommandation wajen guda 545, wanda yanzu cikin wanga tsarin da aka yi mun yi shawarwari, recommendation da dama. Gwamnatin da ja kowa ya ganin shi ya ta ya zan gwamnati irin wanda aka yi, tunda an ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ire-iren ministoci, ministan inda ya kamata a yi irin su da su ne aka yanzu an sa minister, musamman minister na refondation, wanda shi wannan minister ɗin refondation minister ne wanda zai bi sau da ƙafa duka abin da ya shahi duk shawarwarin da aka ba da a cikin wannan zaman da aka za su dibin duka wannan shawarwarin da aka ba da, hanyoyin da ya kamata a bi domin ya zama to a aiwatar da su. In hanya ce ta a ɗauki doka, a ga dokar da za a ɗauka. In hanya ce da a ɗauki wani mataki, a ga matakin za a ɗauka. In hanya ce na a sa wata hukuma, a ga hukumar da za a yi a girka ta. Duk a yi abin da ya zama gurin nan da an ka sama gaba na cikin waga tahiya na sabon salo, a iske shi wannan minister zai yi wannan nazari a ilmance. Shine au lieu de mettre un comité de suivi, sai aka ce za a sa minister, wanda minister ɗin nan shi aikin shi kulawa da wannan magana. Kuma bayan wannan sai shi aka kara mashi, aka ce kuma minister ɗin na al'adu, ministre de la culture. Kuma bancin ministre de la culture, kuma aka ce kuma des valeurs sociales. Kenan duk abin da namu na cikin al'ummar mu, rayuwar mu, al'adun mu, halayen mu da adda muhimmanci da ya cancanta mutane su san shi, su fahimce shi, su gane shi, to shine za a ƙoƙarin maido shi en surface, a sa mutane su gane, mutane su fahimce shi. Duk abin da an na lalata wanda adda contre valeur, wanda jiya Ana yin su, ba su da kirki, ba su da kyau, ba su da unhwani, ba suna maida mu baya, suna ɓata tahiyar mu, suna sa ƙasa cikin tahiyar mu. To za a ɗaukar matakan gane su kuma a ga hanyar da za a bi domin a wargazar da wannan tahiya, a ɗauki matakai akan yadda ya kamata a ce an yi, an tsara tahiya. To shine an wanga tahiyar da aka yi. Don wanga gwamnatin da aka kafa, wanga tsarin da aka yi, an yi shi yanzu akan application ɗin recommandation inda aka ce ma gwamnati, shi shugaban ƙasa.
Wato shawarwarin da suka hito.
Shawarwarin ne da an kai cikin su ne aka yi wannan, cikin wannan shawarwari ne an kai sa wanga gwamnati a yanzu bisa kan wannan tahiya. Ka gane ko? To kenan mutane su gane cikin alkawalin da ya ɗauka ne na cewa kun yi naku a matsayinku na assise, ni ma a matsayina na shugaban ƙasar da kun kasa, kun ka yarda kuka ba da haɗin kai, yanzu duniya ta shaida ba ni na shugaban ƙasar sa kai ba, na koma shugaban jamhuriya, shugaban yarda jama'a. Kuma jama'a ga ba mutum guda na ba, mutane an gansu sun to ranar assise, kuma an kai émission en direct, duk duniya ta shaida. Ta shaida ga abin da aka yi ranar 26 da an ka ce to yanzu an ƙaddamar da shi ya shugaban ƙasa. Donc wannan ça c'est important que les gens comprennent ça. C'est important que mutane su gane wannan tahiya, su gane wannan abu shine ake nufi, shine ake son a gane, dan mutane kar su kawo wani rudani wani cikin wane ne. Yanzu mun huta daga wancan zaman da aka yi na riƙon ƙwarya, transition, mun shigo cikin sabon salo. Ko gwamnatin da aka sa dama cikin an sa c'est gouvernement de la refondation. To shine an ka sa. Ba wanda zancen réaménagement ne aka yi ba par rapport au gouvernement ɗin jiya. A'a, gouvernement ɗin jiya an yi aiki da mutanen jiya tunda ba a yi da na jiya. In akwai wanda suka yi ƙoƙarin da ya kamata a riƙe su, sai a riƙe su. Wanda za aka ce kuma aka tunda an ce a ƙara a daidaita ministère, par exemple ministère ɗin ilmantar da mutane bisa aikin hannu, la formation professionnelle. Aka ce ya kamata a hidda wannan ministère, an shi ma a yi shi daban saboda a samu wanda zai kulawa da shi gangan, saboda a yau ɗin nan
cikin ba mutum guda aikin ma'aikata biyu.
To yanzu sai aka ce yanzu tunda mu mun gani akwai unhwani a haka nan na shi wannan ministère, tunda yanzu in aka koya ma mutane aikin hannu, yanzu aikin hannu in mutane sun iya sun kware, kaga yanzu akwai abu da yawa wanda za mu yi ma kanmu. Yanzu matsalar da muke da yanzu, sai ka iske yanzu plomberie mai famfo ko kuma wani dan électricité ko wani wane ne, sai an koma ƙasar waje a bido, sai an tai Burkina ko an tai Togo ko an tai Lomé, abin nan, an tai Cotonou, cewa da Benin.
Tunda nan ba mu da shi.
Dan a tai a bido wanda su an koya musu can cikin karatunsu da suka yi sun koya, saboda su sun yi enseignement technique su ya. To yanzu shine aka ce ya kamata mu ma nan ga a komo a ba abun gadan-gadan matsayin shi, a kirkira ministère inda za ta kula musamman da wannan, ba tare da an shiga cikin wancan enseignement général ba. To kaga an yi shi, an kaddamar da shi, kuma an biɗo mutumin da muna tsammanin zai cika alkawali, zai iya aiki. Shi ma yana da yayi ta rubuce-rubuce tun lokacin ga ya zaka, yayi ta gwadin abin da ya kamata a yi kamin wanga lokacin ya zaka, yayi ta kushe-kushe bisa abin da aka yi na wancan zamani da mutane na yi ba daidai ba. Yanzu to kaga an ba shi sanda, an ba shi yuka, kuma an ba shi nama, an ce wane shine aka ce ma Professor Farmo Mumuni. Farmo Mumuni jikan Buba Hama ne. Kenan akwai déjà, akwai Akwai fahimta da aƙida, akwai da dama ana sa ran cewa zai cika a gurin da abin da aka yi, muna fata Allah ya kama mashi.
Yana da fahimta.
Bayan wannan kuma aka zo aka ce yanzu duka cikin wannan tahiya da ka gani yanzu an ce ministère na samari.
Na matasa.
Na matasa. An ɗauki shugaban yaro wannan shugaban matasa.
Majalisar matasa.
Majalisar matasa, CNJ. Shi ne ma saboda shi gurin Tchiani shi nuna ma duniya in ya yi alkawali zai cika. An rubuta an ce il faut ga su les jeunes, ga wanda ya kamata a yi, ga wanda ya kamata. Ya ce ya ɗauka ya yi alkawali. Kenan ka gani ya ce to tunda wanga shine shugaban ku, shi kuka yarda da shi, shi kuka amince da shi a matsayin shi na shugaban ku jeune. Kenan yanzu tunda muna neman mu sa samari shi zo shi wannan aiki na ministère de la jeunesse et sport, kenan babu wanda ya dace kamar shi. Yanzu shi ma muna tsammanin zai cikawa, zai yi ƙoƙarin cikawa, kuma duk jama'a samari.
Matasa ga shugaban
Mata kowane a sa unhwanin ƙasa. Insha Allah ta'ala, na san za a kama mashi. Mutane za su kawo gudunmuwa duka ƙarshen mu, duk mu duka za mu kawo gudunmuwa, kowa ya yi abin da ya iya. Bayan wannan kuma akwai guda na minister na commerce.
Da kasuwanci.
Na kasuwanci da tattalin arziki da kuma duka abin da ya zama Bunƙasa arziki da bunƙasa ƙadarorin ƙasa.
da bunƙasa kamfanoni. Kamfanoni.
To kuma shi ai mun sani samari ne mai hazaƙa, kuma tare duk ga kokowa tare da shi muka yi. Komi da muke faɗi, komi da muka faɗi, abin da muka faɗi ya shi yana ciki. Kenan in Allah ya so ya yarda, shi ma zai iyawa, zai kawo hazaƙa da gudunmawa cikin abin nan. Déjà akwai mutanen da zai iskewa a wannan wanda su déjà su ma sun iya aiki, ko za a gama ƙarfi da su kenan kawai shi kenan sai.
Watan ƙwararru, technician da ake
ƙwararru da suke nan, wanda suke nan Cikin wannan ma'aikata, wanda za su déjà cikin wanga ɗan wanga wata 20 da aka yi, kowa ya gani yadda abu ya canza.
cikin ma'aikata.
Ai ministère de commerce an jima ana yin ministère de commerce, amma ba a yi a samu ministère da an kai aka nuna hazaƙa kai daidai gwargwadon kamar yadda aka yi shi wanga. Tunda wanga minister da ya sauka, ya sauka ba dan bai iya ba ko bai dan bai ba, amma komi halin lokaci ne. In Allah ya kawo wa'adi, to za a iya cewa sai a yi canji na gyara, ba canji na ɓanna ba, canji na gyara.
Ba a ɗora daga inda shi ya tsaya.
Da inda suka fara nan, inda suka tsaya nan, nan ne za. Tun da kadiba irin kamfuna sabi da aka ce ana nan an yi engagement za a yi yanzu a Niger. Yanzu akwai kamfani sun yi kusan 10 wanda sabi ne da aka kafa, suna nan sun fara aiki. Duk abubuwan da da jiya babu su, yanzu yau ƙasar ga ake.
Yanzu ka robobi da butoci.
Da wani robobi da butoci da takalmi da menene da menene da sumunti da wane ne da waya, ƙarfin waya da menene, ga nan dai wanda suka yi ƙoƙarin nemo jayo mutane gare su.
Masu hannu
Masu hannu da shuni suka zo suka ba da haɗin kai, ake nan ana yi. Kuma kenan wannan hazaƙa, wannan niyyar da suka fara da ita, wadda ƙarƙashin umarnin shi shugaba General Tchiani suka yi da Premier Minister Lamine Zeine, za su ci gaba da ɗaukan matakai wanga sabon minister domin a cimma gurin yaƙi da talauci, yaƙi da tsadar rayuwa, yaƙi da kuma ha'inci da zalunci na waɗansu da suke son rai da son kai, wanda su sun fi gane ma son kansu da ƙasa da mutuncin ƙasa. To insha Allah ta'ala, tare da wannan ƙarshen aikin shi, za a ɗauka matakai, za a yi wanda ya kamata don ƙasar mu ta koma bisa sahu ingantacce na gari. To don kenan a yau ɗin nan ya kamata mutanen mu mu riƙe da mun shiga wanda ya kamata mutanen mu su fahimce ta, su gane ta. Kuma dama tun can da muke sa kira, muke faɗi, mu dama niyyar mu kenan, burin mu kenan, a dai sa ƙasa bisa turba, kowa ɗan ƙasa a ga abin da ya ƙarfi, abin da ya iyawa, wanda za a yi da shi, a yi da shi kuma a dan saboda a gama ƙarfi da ƙarfi a samu sauyi ingantacce, sauyi na gari, sauyi mai kyau ta mutane.
a ga sauyi,
Don shine cikin wanga satin da aka wuce baya muna magana, sai aka yi zancen bukin cikon shekara 26. To sai gashi an ce abin nan Aziz sun ce ya kamata a yi wannan bincike, a yi saboda mi? Saboda a san wai bayan inda kanshi a maida a yi rehabilitate din shi, a hazaƙa da abubuwa na kirki na mutunci da ya nuna. Tun da cikin nan ƙasar ga an yi mutane da suka yi ƙoƙari, amma babu wanda ya ƙoƙari irin nashi tun Diori har zauke lokacin da an ka sai yanzu ne aka samu alamun an komo daidai wa da irin bare yake iya ɗaukar decision. Ya san da akwai risk gare ta, amma sai ya yi ta. Kamar lokacin da ya niyya ya ɗauki jirgi ya ce zai na daga Morocco zai tafiya Libya. Bayan an yi sommet ɗin, ya ce shi zai ba da misali a ta biyu.
Takunkumi lokacin.
Eh, an sa tana cikin takunkumin da Turawan Amurka sun hana a yi, kowa na suna duk wanda ce zai na ana tsoron a buge shi. Bare ya ɗauki wannan niyya ya tai, kuma ya tashi ya tafi Sudan. Ya tafi Sudan ya ce musu wanga kamfanin da kuka ci ana nan ana yin waɗansu bindi abin ga makamai na cuta a rage ba gaskiya ba ne, kamfanin magunguna gashi ni na zo shaidu. Ya tashi kuma ya tai ƙasa Cuba. Ya tai can kuma ya ce ya iska Fidel Castro, wanda sun shekara 50 Turawa suna neman yadda za su yi, suna cikin takunkumi, suke neman yadda za su yi su kare shi. Tentative da aka yi na a nemi
Fidel.
Shi Fidel.
Tentative da ya gashi abi wannan hanya, abi wannan, Allah ya kare shi. Kai ka nemi kare Allah, in Allah ya yi ma garkuwa, billahi allazi la ilaha illa, duk wani mai wani tunanin shi yayi, amma ba zai Ba su nasara ba sai da ya mutu Allah.
kuma nasara ba sai da Allah. Allah ya karɓi ran shi.
Kawai ba su kashe shi ba. To don mutane su gane da Bare bawan Allah ne da Allah ya ba mu a wani, kuma ya zo ya gwada shina da hazaka da niyya da kuzari. Kuma zamanin Bare ne an kai abubuwa na hikima wanda a yau ɗin nan su suka taimaka ma ƙasar. Zamanin Bare ne aka kirkira lakwal, an ka ƙarfafa ta, an kai abin da ake ce ma Lausanne, an ka kirkira kam abin nan lakwal ta lycée d'excellence. Zamanin Bare ne aka kirkira Prytanée. Sannan ɗiyan mu sozawa, in ana son su aikin soja, sai dai a ɗauki mutum biyu, mutum uku, a aika ko Burkina, ko a aika Mali, ko a aika Cote d'Ivoire, ko a aika Senegal, sai mutum biyu, mutum uku. Don kenan sai shi bai ba matakai wanda shekara duka za a samu kamar mutum 50
da za su hitowa.
Wanda za a ɗauka. Kuma ba a ɗauka su ce yara ne za a ɗauka tun kuna 'yan yara, lakwal, ƙaramar lakwal da an yi certificate, sai a ɗauki cikin ku ƙwararri.
Masu ilimi.
Wanda suka yi masu ilimin da suka nuna misali, babu zancen dan wane ko wane, ilimin ka ne ga baka dama, ba zancen a ce wane ya tafi ce a sa dan shi ba. A'a, haka an kai. A wannan lokaci ina tune wanga Umara, mai manga Umara shine ke bureau, troisième bureau, aka ba su kai Allah da ikon shi ba su sa'a su kai wannan ƙoƙari. An ka zo ko recrutement da za a yi na soje, an ka ce za a yi recrutement, ba a koma recrutement irin waɗanda da aka yi da za a yi ko ina, an ce gashi kowane yanki an bashi mutane shi, an tsaye da wanda ya kamata a ɗauko da can. Ko da yake ko cikin haka na akwai wanda suka yi yaudara, suka yi cuta, sai mutum ya tashi da nan ya ce ya ta ganin dangi can dan a ɗauko shi da can. Kamar yanzu ka tashi da nan ya mai ka tai Difa, saboda ka da wannan uwa da a can Difa, in an zo recrutement Difa, ai ba a tsaya dibin kai da ina ina da wannan, on prend les engagés volontaires. Donc sai in ka zo ka ce ko da kai dan ƙasar, dan yankin Difa ne, ko dan yankin Dosso, ko dan yankin Tawa, to ka sai sa sunan yan Difa.
volontaire, sai suna
Tun da haka ne ko su kai wannan kuskuren nan da aka yi, amma duka ƙarshen ta dai yanzu ana nan ana gyara, tun da dan a gyara ma wanga zamani wanga da muke ciki, zamanin ga na yanzu, an ce ma za a ɗaukan mutane masu ɗimbin yawa, yanzu wajen mutum 10,000 ake.
Ta wannan
Yanzu akwai 5,000 da an ɗauke su har an fara musu. Kaga kenan tun da an buɗe na a ɗauki ƙwararri, duk wanda an mai gubi, in Allah ya so ya yarda, za a samu a kai gare shi a hudda shi. Duk wanda bai yi, an sha Allah za a ɗauka matakai a hidda shi. To in aka yanzu ina kazancen unhwanin da Bare da yasa an kai Prytanée yo ta hanyar mutane wani beaucoup de cadres militaires ilimi, wanda suka da ilimi ne aka sa suka yi. Yanzu ka yi suka yi CEG, suka yi lycée, suka yi bac, suka je suka yi cours officier. Yanzu duk yawancin su, les jeunes là que tu vois, tunda ça fait quand même 27 ans, 97 zauke yanzu, ça fait 28 ans. To duka promotion in 97, chaque année akwai promotion kai lycée yiwa, chaque année akwai promotion. To wanda ya yi promotion in 97, déjà 80 zuwa 2000, 2004 har sun kare karatu, sun fara zama su ma soja na kirki. To tun 2004 suna yi yana yau waɗansu yanzu sun zan colonel, sun zan lieutenant colonel, waɗansu sun zama colonel major. Cikin waɗannan mutanen da an kai formé en grande masse, albarkacin Bare ya ce a yi wannan
A kafa wannan makaranta.
Bayan ya ce a yi haka nan kuma, Bare ya sa an kai lycée d'excellence, dan saboda ɗiyan ƙasa masu ilimi na zaman civil, aka ce a zo a yi musu lycée wanda za a samu cikin su a hidda wanda suka yi hazaka. Kuma aka zo aka yi tun 1997 an ka fara kai 80 97 waye an ka fara nan 97, 98. Donc to wannan lycée d'excellence, yanzu cikin wannan da suka yi zama excellent no, suka yi bac, suka je suka yi université shaf shaf, tunda suna da ilimi, suka kare, suka komo. Yanzu suna nan, waɗansu ba su ma komo gida ba, amma da shi gurin Bare su je su yi karatu na ilimi ingantacce, su komo gida su koya ma mutane su ma.
su dawo gida,
To akwai da dama. Ko shekaran jiya da muka tai wajen taron nan, akwai wani yaro cikin irin su da ya zo ce shi ɗan troisième promotion ne kenan, ça veut dire 99 aka ɗauke shi. Ya ce shi troisième promotion ne na Prytanée ne.
Wanda ya je sun yi karatu, ya zo yana ba da shaidu da irin abun da suka yi da kuma shi ribar da ya samu a matsayin shi na ɗan ƙasa da kuma sauran abokan shi da ya san sun yi unwani da wannan ilimin da an ka ba su, da yadda aka koya musu, da irin matakan da an ka ɗauka albarkacin wannan tunani da shi Bare.
Shi ne wanda sai
Eh, sai ba ya samu mutane da hawaye, saboda ya kawo misali wanda mutane ba su san da shi ba. Ka san ba kowa bai san da irin Bare ya yi abubuwa na albarka wanda da yawa mutane ba su shi ba. Malumma da yawa sun kawo shaidu na cewa a matsayin shi na shugaban ƙasa ya taimaka ma addinin Islama, addini ba addinin Islama da addinin duka duka, Tunda duk wanda ya kamata ya kama ma ya kama mishi, amma musamman a mutanen addinin Islama sun an yi ganin a zahiri abin da ya musu.
addinai. Shi ya kawo hutu na
Tunda yasa aka yi hutun sabon shekara, yasa aka yi hutun abin nan Lailatul Qadari, an ka mutunta Lailatul Qadari, an ka mutunta sabon shekara musulunci, kuma yasa aka mutunta shugabannin addini. Tunda duk mutanen nan guda guda babu inda ba bai taiba, kuma ya musu, ya kana ya musu goma ta arziki, an ka karama su sarakuna, an ka ɗauki umarni, aka ba da umarni ga wannan ministan mai kula da wannan cewa da Sherif Shako, an ka ƙara darajar su, an ka ƙara gyara musu gidajen su. Duk gidajen da masu suka faɗi na tsohon sarakuna, sarakuna sun zan talaka ba su iya gyarawa, an ka zo gwamnati ya gyara, sai yanzu suka zo kenan gidajen sun komawa taimakon gwamnati. Kaga kenan wannan ba ya yi shi saboda mi? Saboda mutunta gadon mu shine sarakunan al'adun mu ne, sarakunan mu an ka kame su, addinin mu, malaman mu an mutunta su. Duk wani shehun da ke da kwai, wani babban malami, wani kaza, duka an kama musu sun gani. Sannan yana tsammanin lokacin da akwai Shehu Sha'ibu da ranshi, kuma akwai wanga mi ake ce mashi, wanga shi ma da ranshi, wanga mi ake ce mashi, shehun ga na Kyota, shi ma da ranshi, har hanya ma ba ya sa an kai.
Abubakar Hassan.
Eh, an kai daga birni an kai Kyota dan saboda mutane su samu facility in tahiya masu zuwa wannan Aka musu guduwan sai can mutum daga gari wurin saboda zuwa mutane na zuwa, yawanci suna zuwa wajen maulidi.
a samu sauƙi. Da duniya ce ke haɗuwa, ba wai Nijar kaɗai ba.
Jama'a masu yawa ga zuwa, aka ce a kula domin a yi a karama musu, an ka kawo musu ruwa, ana kawo musu wuta, an kai abin da yanzu dai birnin Kyota ya zan babban birni, ya zan kamar birni cikin zaman da ake. Kenan Bare ya yi abin a zo a gani. Kenan wanda ya san wannan bai iya mance abin da Bare bai iya mance irin wannan tunani na Bare.
Kenan wannan ne ake son kan jinin shi ya zuba a banza kawai.
Yo ai dan haka jinin shi jinin nan nashi da an ka zuda irin wanda an ka zuda shi.
ake son a hiddo waɗanda
Ai shi ne ya zama Nijar kamar majigi. Yasa abubuwa ya zama to tarnaki. Mutanen da suka na abubuwan kana ganin suna har ga mutum ya
Ƙarshen mummunan ƙarshe.
Eh, kai mugun Eh mana, yanzu kai gani ba gani ba. Mutum ya ai yanzu mutanen da ka gani in wani abu in ba dan Allah ya kama waɗansu mutane ba. Ka san akwai wani abu bai yiwuwa hankali ya ɗauke shi. A ce mutum ya yi irin wani abu, a ce gashi duk abin da kai na a zo a gani, na a zo a yaba. Duk abin da ya kamata mutane su yaba, oliya su yaba. Mutane haushi ɗaya suka ji suna ɓanna. Irin waɗansu abubuwan da suke faruwa, ai akwai abu da yawa da an kai na nan ga ƙasar ga wanda ya kamata a ce ya zan a zo a yaba, amma sai wale a yaba, sai mutane kullum suna ana samun wanda ga Ga kushewa, masu zagin su saboda wanda Allah ya yi lokaci zai ba da dama duka ya buɗe wannan babi za a fahimta a gane.
Kushewa.
Dan shi mutane suka yi shawara suka ce to tunda sun hango cewa shi General Tchiani ya yi magana da bakin shi zuwa ga kunnen mutane da Hausa da Zabarmanci kuma da Faranshi, ya faɗa mutane shi gurin shi na kokowa da tassa hayya suka yi wannan aikin da suka yi. Kuma ya hudo an ka hulda wallafa wata takarda da ake ce ma Vision du Président, wadda shi président ga hange ne, ga gurin shi, ga abin da yake son ya yi, ga inda yake son ya kai ƙasa. Ya nuna cikin abin da yake son ya na akwai mutunta al'adunmu, mutunta duk abin da ya cancanta a mutunta shi. Shi yasa ka gani sun ka ba da umarni nan garin duk inda adda wani tsohon hanya wadda nasara an hudda shi, an ce a sa sunan wani gwarzo wanda jama'a suka yarda cikin tahiyar da an kai ta baya sun yi abin a zo a gani.
President, ana suna mini alamun lokacin lokacin sai mu sai rufe.
To, kenan abin da nake son mu riƙe Shi ne kamata Mu fahimce shi. Bare shi yana cikin wani abun a zo a gani. Ya kamata kamar yadda aka yi shawarwarin nan a dibi matakan da za a ɗauka, kuma insha Allah ta'ala yan lokaci yayi na san za a yi haka. Babu wani shakku tunda president ya nuna ma mutane niyya da hazaka da ƙoƙari da yarda da ban gaskiya da yin abin da ya ga ya cancanta kan abin da ya kamata a yi don maido ƙasar bisa turba ta mutum, turba wadda za mu dama a ce mu ma mun koma kamar kowa, tunda kowa ya san kamin a yi wanga le 26 sanin Niger ma matsala ne ga mutane. Ba kowa ya san ma inda Niger take ba. Da an ce Niger a ce Najeriya, saboda ɗauka Niger kamar Niger State cikin Najeriya. Ka san cikin jihohin Najeriya da shi akwai jiha guda da ake ce ma Niger State.
Yake lokacin minti 5. Shekaran jiya ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya Tuggar ya kawo ziyara inda ya gana da takwaransa na Niger, wanda kuma farko an yi zaman doya da manja tsakanin ƙasashen nan guda biyu wanda na juna, amma an kasa haɗa.
Ne da haka na zuwa ni da kaina.
Da wanga aje ko aka aje shi.
Wanga na san wanga rana tana zuwa. Tun da lokacin da ma gingimin da suka tashi nace abu ne da bai cancanta ba tsakanin Niger da Najeriya. Mu ba mutum ma Hassan da Usaini ba ne, hanshin mu guda. Kamar Hassan da Usaini ana wa kira kamar Senegal da guda, tunani guda, zai da kamar guda. Mu yana gaba za ga hanshin mu guda, 1500 km muna da iyaka.
Wato muna tauna juna amma ba mu iya haɗa juna.
Ba ta yiwa mu haɗa juna. Don lokacin da shi Yusuf Tuggar yayi waɗansu maganganu yana wani babatun shi lokacin nan, muna cewa shi ya tara ya kiyaye.
Bai san tarihi.
Saboda ka san akwai rashin sani kuma tsammani akwai ba wai da kan mutum hoyin gebe ba ne ke tsammanin hoyin gebe na sa kurciya. Rashin kurciya fahimta da rashin wauta da ganewa da kuma sani ya kamata da kuma aiki da abin da ya dace a yi shi. To kai gani kenan shi lokacin nan an huda su, Macron ya kwatanta musu ana iya zuwa a mummuke Niger, Niger ba komi ba ne, cikin awa 2 ana iya kariya, kamar da Christopher lokacin nan, Christopher Musa ya ce ai su a su kama Niger hari.
Sai gashi ya zo Niger.
Saboda ba Niger ba, saboda yana tsammanin Niger kan kwanwan lasa ce. To kuma ai Tchiani ya faɗa musu mu ba kanwan lasa ba ne, kuma mu a shirye muke, kuma kowa ya san mu ba iya tawa mu muke mu, saboda karnan mu ba kuikuyu mu yana iya cin zaki. Ala yana iya cin zaki ma ba zaki ya ci shi ba, tunda mun yi imani da inda al'umma suka haɗe kai kamar yadda ya faɗi, da mun hana kanmu zama kuraye, muka zama mun zama kishin ƙasa, muka tsaye, muka nuna muna da hazaƙa kamar yadda muka yi lokacin da muna son a kori turawa.
Wanga shirin da aka yi tsakanin Nijar da Najeriya, akwai yiwuwar a sami irin shi tsakanin Nijar da Benin?
Insha Allah. Ai déjà an soma. Benin ba sun zo nan ba. Mu ma aika mutane. Kuma su ma sun ba ka yi
Kenan mu da gaugawa da ke da mutane kawai ana mishi a hankali ne.
ba ka yi Abin da ya sa mutane akwai abin da ba iya faɗi. Kamar yanzu nan ma da nake ai ban iya faɗin sauran wata magana wanda ni sani na san ta fa, amma ban iya faɗin ta.
Akwai wasu abubuwan.
In na faɗe ta waɗancan na iya amfani ita su cuce mu. Kenan nan shi ba ni faɗin ta, kuma su ma ba su faɗin ta. Amma abin da ake na ana yi na cewa har yanzu akwai iyaka liƙe ta mu tsakanin mu da Benin, amma iyakan mu Nigeria ba liƙe ba.
Benin.
Akwai abin da ya sa ba gaban zane. Kuma su mutane yadda sun ka bada yarda da haɗin kai, suka ce sun amince, sun yi imani, sun yarda, to su yarda da kan imani da yarda, su bar ma mutane ya ce akwai initiative. Ai kowa ya saurari Tchiani ya san dai ya ga mutum wanda aka malalle, mai labari, mai sani, mai ransanyi, mai ingantacce, wanda kuma ya san ya kamata, wanda ya san abin da ya kamata a yi lokacin da ya cancanta a yi shi. To kenan mutane bayewa zo ce sai an zo komi an haɗe shi cikin kasuwa, komi sai an haɗa musu. Wanda ga neman a haɗi shina ina lokacin da an kai kokowa, shina ina lokacin da aka ɗauki decision, ba yana nan bai koma bar gari. Akwai wanda suka bar ƙasa ma saboda suna tsammani Niger ta su ta ƙare, tunda ikon da kenan ya ce sai sun shekara 30 suna yi, in wanga ya ƙare shi ba wanga, in wanga ya ƙare shi ba wanga. Kuma su suna nan suna dibin ba su ga alama ya za a yi a tsaye da wanga tahiya ba, a tsaye da wanga ruwan miya. Sai Allah da ikon shi ya kaɗo mana le 26, ya kaɗo mana abokan shi na CNSP. To kenan su sai mu mun yaba wa gatawa da yi. Kuma menene riba? Saboda mun déjà ka gani kenan Niger tana da su suka mai sun lashe.
Yanzu shi Tuggan nan gashi ya zo Nijar, kuma ya zo ya ce ai ya gode mai da saboda ya tarbon da aka mashi.
Ya ji daɗin tarbon da aka yi mishi.
Ya ji tarbon ya daɗi. Kaga mutanen mu sun nuna mu muna sama.
An yi dattago, an nuna dattago ƙwarai.
Sadike mu muna sama, muna da hankalin pardon, muna da hankalin tolerance, muna da hankalin wuce wuri.
Kuma ya gayyaci ministan mu, kuma ya ce insha Allah ministan.
Mu mu.